Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na 45 na marubuciya Sajida Nijar. Idan wani ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe daga da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Jiki ya sanyaye mama ta shiga kiran lambar Yashek bayan ta duba lokaci. Kamar yadda ya saba a nutse ya amsa kiranta da cikakkiyar sallama kafin ya saurara. A sanye ta ce, "Allah ya sa ban shiga lokacin hutunka ba, auta." Murmushi ya yana shafa kansa da ya cire hula ya ce, "Ko da kin shiga yaya zan yi ne? Yaya zan yi ne?" Me yake damun Maman Sharif haka? Ko kuma in ce Maman Sharif matar Sharifi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "A tsorace nake, ka gane, a rikice nake, na shiga wani tunani daban ne. Zuciyata na ta min hasashe bayan harshe na a tsaftace yake. Ya Shek, ina da tunanin da na tabbata shaiɗanu ke ta kamun su a kaina. Kaman addu'a mana ko zan dawo hayyacina. Kaga kamar wacce nake hauka sai kama kama nake, ido na buɗe. Sai kwatsa abubuwa nake bayan ni bana shaye-shaye. Don Allah me haɗin su ma da Sharif? Me haɗin Sumar da Sharif a ranar da marigayi ya shaida masa lamari a tsakaninsa da iyalinsa? Sheikh, menene ma'anar tutsini da ya kan sai ya bar gidan nan shi da matarsa don na fi ƙarfinsa ne? Me yasa ya ringa tafiye-tafiye, ya ringa cika yin dare? Sam ya ƙaurace min ni da kaina da na haife shi. Me yasa sai dai ɗan uwansa ya tadda shi, shi ba zai zo ya sake irin na kowa a lokacin da ransa ne? Me yasa ya yi doguwar tafiya Saudiya bayan shi ɗin mai yawan kulafucin nema ne? Subhanallah, kaga a gabana ɗazu ya fice daga cewa za su je kasuwa da ita umman jariri fa, kuma sai ta damun da kukan ya tuhume ta akan furucin Suleiman a kanta. Sheik, ka gani ko? Ina ga fa tsufan ya zo mu, don shi ne mai saka mutum kame-kame da nunin halayya irin na tsufa. Yanzu nake 58 na kai lokacin kame-kamen tsufa har na kai. Dariyarsa yake yi ƙasa-ƙasa, hakan ya kular da mama, muryarta a sanye ta ce, "Dariya kake min? Dariya nake baka bayan ina faɗa maka damuwata ko?" Da sauri ya girgiza kansa yana faɗin, "Ke mai sauƙi ya miki, ni ban fahimci hakan ba sai ranar da ya ɗaura auren a kan marigayi. Kuma tsabar taurin kai da kafiya irin na Sharif ya murje ido ya nuna ba haka ba. Kin ga ranar da na so kwatantawa kashedi ya min antsi mai nuni da na faishe shi. Kuma a ɗazun can Sunna TV ya zo ya ce a yi mata nasiha, ashe da ita yake tafa a mota. Dama zan shigo gobe ne insha Allah don na zo miki da maganar nan. A gaskiya ba saurarawa za mu yi mu zuba ido ba. Ke kin san aurensa na farko an masa shigo-shigo ba zurfi ne. Kullum kukan ya samu nutsuwa a tare da iyalinsa. Amma ni a kullum ƙara ganin wauta nake a tattare da iyalinsa. Don ma muna ta yin addu'o'i da su karya tambaya cikin hikima don kar na fito fili na faɗa masa ga abin da ake yi wa neman kariya a wajen Allah ya watse da kowa. Mu kuma muna rufewa ne don muna saka ran ta shiryu ta daina biyewa masu tunzura ta. Hakan ba yana nufin idan har abin mai ƙwace. Idan har abin ya zo ƙarshe mu gaya mai gaskiya ba ne kawai. Yawun mama ta haɗiye tana ɗan fifita da hannunta ta ce, "Ya salam, ya salam, Allah wadaran zurfin ciki, Allah wadaran nauyin baki, yanzu halin da yake ciki kenan. Kai Sheikh, ko dai hasashe ne muke yi a kansa, ka san shi fa da tsatsauran halin da ke sakawa a kasa gane gabansa balle bayansa. Idan fa kawai bai ga cancantar ta fara kula samari ba ne yanzu Sai yaya? Ka san shi fa mutum ne shi mai ƙage-ƙagen tsari kala-kala. Bayan wannan Sheikh Suleiman fa, yaya za ka yi da Suleiman? Ita ɗin kanta yanzu ta gama rizgar kuka ya ce mata tana kula maza har da rantsuwar ita da namiji sai a kiyama. Ya shage yar dariya yana faɗin zan kwana da kaiwa Allah zaɓi ne, zan bar masa zaɓinsa amma ba zan yi sanya ba gaskiya. Suleiman kuwa so yake yi katsalandan a hurumin da ba nasa ba, ya bar musu iya buga kokawar su buga abinsu. Ita kuma maman mai ƙwace matan mutane ba ta so zaman lafiya ba. Kawai sai dai mu ce mata Allah ya ba ta sa'a. Da wannan suka yi tattaunawa inda mama jiki a sabule ta yi sama da ƙudurin hawa saman sallayarta don ta kai kukanta wajen Allah domin lamarin na tafe da sarƙaƙiya. Haka kuma masu riƙe da hargitsin lamarin su ɗin kansu a hargitse suke. Biye take da ita, ita dai gaba ɗayanta a firgice take da wannan rigima ta Rehab. Amma kuma tashin hankalin son sanin yaya za ta kaya ba zai bar ta juyawa ba. A ɗan tsorace ta sake tsayawa a karo na uku tun fitowarsu daga ɓangaren mama tana faɗin, Anti Rehab don Allah ki tsaya na je na kawo miki hijabi sai mu je mu kai wa yaya abincin. Idan da hijab ɗinki ba abin da zai ci. Anti Rehab kalli fa a yanzu gashinki a waje ɗaurin ɗankwalin Zara Buhari nan gaba ɗaya kyau ya fitar miki da shi tsakwaransa. Ki haƙuri mu koma ɓangaren ku kar garin mu asala antina da mu saka ya tattaka mu a nan. Rehab ta ajiye filet ɗin da ke hannunta mai ɗauke da salar da suka gyara shi da kayan haɗi sosai tana kallon Malika ta ce, Malika ashe ba za ki iya taya ni ƙwatar ‘yanci na ba, waccan matar da ta zage ni akan abin da ban aikata ba, Allah sai na haukata ta da kishin haukar da ke damunta. Kina gani fa ce min ta yi ‘yar iska ‘yar fim, mijinta kuma ya ce ba ni da adalci. Kamar yadda muka yi safiya muka yi girke-girken nan, na yi wanka na saka rigar nan na shadda. Na shafa wuda da jan-baki muka ɗauko muka nufi domin mu kawo masa har ɓangaren su. Idan ya so don Allah ta haɗiye zuciya ta mutu sai fa mun idasa nufinmu. Ko yayyanka mu zai yi yau sai na shiga ɓangaren Nihad na kai wa mijinta abinci na ba shi hannu da hannu don so nake na shiga gidansu. Ba motarsu ba na ga uwar da Zara za ta yi min. Idan ba kya kishi na ba za ki iya kama min ba to labas ki koma kawai sai na ringa kaiwa da ɗaya ina dawowa ki koma tun da tsoro kike ji. Malika ta dinga sauke ajiyar zuciya ta duka ta ɗauki kwanon ta bi bayan Rehab wacce dama ta kashe tafiyar ta tana ta addu'ar Allah ya sa ta biyo ta. Aikan murmushi ta saki da ta ga ta biyo ta don haka suka kama ƙofar da sallama a bakin Rehab. Inda cikin Malika ya ƙulle waje ɗaya ta bar waje ɗaya tsabar tsoron da ke ranta na wannan aikin da za su aikata. A daidai lokacin da yake zuba shayi a cikin ɗan kofi na kwalba, Nihad kuma na kwance sama doguwar kujera da rigarta ta bacci doguwa wacce bata cire ba domin ai safiya ce, su ba su ma idasa wartsakewa a baccin ba, don ma Sharif ba koma baccin safe yake ba sai ya hantsi tukunna. Dakatawa ya da zubawar gabansa na doka ya ƙara tsayar da kunnensa da kyau kafin ya juyo gaba ɗayansa don tabbatar da mai muryar da kuma abin da ya fara zuwar masa a ƙwaƙwalwa shine ba lafiya domin shi dai bai taɓa ganin ta a nan ba, ba shiga harkar juna suke yi ita da Nihad ba, balle su yi zumunci da juna. Da mamaki yake kallon ta doguwar riga ce ta atamfa a jikinta an yi mata ɗinki daidai da jikinta ya sha ƙyalƙyalin duwatsu farare tas. Daga gaba hakan ya sa yake walwal yana ɗaukan ido. Hannayen rigar sun kai tsayin rigar domin an yi su dogwaye kuma a buɗe sosai. Ba hijab a jikin Umman Jiniyo haka kuma da kwalliya a fuskar Umman Jiniyo. Ta kashe ɗauri kamar za ta je gasar zaɓar sarauniyar kyau.
A hankali ya cire dubansa kan fuskarta yana mai da kan Malika wacce dukan alamu na tsoro da rashin gaskiya sun bayyana a tattare da ita. Wayarsa da ke ajiye a gefen kujerar da Nihad ke kwance tana bacci ce ta fara kuka. Hakan ya sa Nihad ɗin motsa tana buɗe idanuwanta ta sauke dubanta a kansa tana mamakin yaya aka yi ita da ke kallonsa ta yi barci ba ta sani ba. Wayar ta ɗauka da nufin miƙewa ta kai masa, sai dai bai ba ta damar hakan ba, ya amshi wayar da kansa ya juya musu baya gaba ɗayansu yana ɗan zaro ido haɗi da haɗiye wahalallen yawun da ke maƙogwaronsa. Ya amsa kiran yana mai yin sallama can ciki domin ya shek ne. Ya shiga nutse ya ce, ina cikin gidan fa, daga masallaci ma nan na yau har mun gana da ummanku, gana a ɓangaren anti. Shi ne nake jira ta sauko, na ce ko ka farka ma kuwa, domin akwai shirye-shiryen ɗaurin aure a gabana mai matuƙar mahimmanci da daraja wanda nake so ka leƙo mu ɗan tattauna. So yake tambayi ya shek lafiya kuwa don ya san ba kawai don zai ɗaura wani aure ba ne zai zo da sassafe haka bayan jiya ya bar gidan. Amma komai ya maƙale ya tsaya masa a lokacin da Umman Jiniyo ta ratso ta zo saman tebul ɗin da kayan shayinsa ke ajiye, hankalinta kwance ta shiga ajiye abubuwan da ke hannunta. Hakan ya ankarar da Nihad mutanen da suka shigo ɓangaren ta wanda kaɗan ya hana mata sakin fitsari da gigitaccen ihu a take. Da wani irin ƙarfi ta zabura zaune, jikinta na kama rawa na tashin hankalin fitinar da ta saka wa kanta. Tana ƙara kallon Rehab da kyau ta ce wacce ta ci alwashin matar nan da ta gama zaginta da 'yar iska kafin ta bar musu gidansu sai ta rikita mata tunaninta gaba ɗaya. Ba dai ita take yi wa kashedi akan abin da daga ita har yayan nasu ko haɗawa aka yi za su ɓalle don ba su dace da juna ba, ko abin ma da ba ɗan uwan juna ba ne, amma shi ne take wulaƙanta ta take jifanta da tana bin bokwaye, shi yasa ta zo ta ladabtar da ita har ɓangarenta. Ko ji take aikin da take kowa ma a nan ya tile, sai ta ja kokawa da ita wacce za ta hargitsa mata lissafi kafin ta bar ta da hauka a titi. Wannan shi ne alwashin da Rehab ta ɗauka. Ƙasa ta kai gwiwoyinta, ita ma tana jin nauyin rashin fitowa da hijabin, cike da tunanin kar dai ya ƙara yadda cewa mutuwar mijinta ba ta dame ta ba. Ta sadda kanta, muryar ta sanye ta ce, mu fatan ka tashi lafiya, dama girki muka yi maka ni da Malika, shi ne muka kawo. Malika da kafafuwanta ke rawa ta kwalalo ido jin ta haɗa da sunanta bayan ta ce kar ta damu ba za a sako sunanta ba. Tabbatuwar casuwa a hannun yayansu ya kama su baki ɗayansu. Ta yi wa Rehab kallon ni za ki ci wa amana kafin ta kalli yayansu tana ɗaga hannayenta bibbiyu ta ce. Ta ce yayanmu na rantse da Allah ba ni da wani babban kaso a cikin dafa maka abinci da kawo maka. Anti Rehab, ke fa kika ce na kama miki komai, kin kwashe gaba ɗaya kasan laifin a kanki, kuma shine za ki haɗo da sunana. Rehab ta dafe gaban goshinta tana danne yanayin tsoronsa ko wani ɗarɗinsa a ranta don ta yi niyyar yi wa matarsa iskanci har sai inda ƙarfinta ya ƙare. Don haka ta ce, kash, ke kam ba za ki ci ribar zance ba, ai sai ki bari na ƙarashe labarin yadda aka yi ko ina ce taimako ne ba mugun abu muka aikata ba. Idanuwanta ta rufewa suka yi gaba ɗaya, abin da zuciyarta ke kwaɗaita mata shine ta riƙe maƙogwaron Rehab har sai ta daina motsi ko za ta ji salama a zuciyarta. A rikice ta miƙe duk ta manta irin yadda take nishi, da ƙyar ya kamo ta ya kwantar da ita a saman kujera, sai ga ta ta miƙe tsaye cir a kan ƙafafuwanta ta nufi wajen ajiyar kwalabe irin na turaren wuta Waɗanda baya wasa da su domin shi yake sakawa ana yi masa haɗi gangariyarsa irin na 'yan Nijar da kuma ƙasar Maiduguri. Don a duniya yana son turaren wuta. Ta wawuri katuwar kwalbar da ke ɗauke da turaren mai maiƙo ta juyo a haukace, wanda dama gaba ɗaya hankalin Rihab a kanta yake kuma ta kula da abin da take son aikatawa. Da haka ta miƙe da sauri ta nufi Sharif da ya saki baki yana kallon Nihad da mamaki. Yaya aka yi ta miƙe? Gani ɗaya bayan ta kwana tana masa rigimar ba ta da lafiya. Haka ma yanzu ya ɗauko ta da ƙyar ya kamo ta ya fitar da ita ya kwantar da ita. Amma shi ne yanzu ta miƙe zumbur haka kamar ba ita ba. Shi kwata-kwata ma bai gane ma'anar ɗauko kwalbar turaren wutar da ta yi ba, ya dai kula sam ba ta cikin hayyacinta har sai da Umman Jiniyo ta ƙaraso gabansa ta mai da dubansa a kanta. Da mamakin ganin za ta zagaye shi ya ɗan zaro ido ya fara neman yin baya-baya. Haka ta zo ta bayansa ta zo bayansa kuma ta yi me. Sai gani ya yi ta riƙo rigarsa ta gaba da sauri ta zagaya bayansa tana faɗin, ni ce za ta rotsa kwalban nan, inna lillahi. Anti Nihat, lafiyarki kuwa? Ido ya zaro don ganin da gaske abin da ta faɗa, ga kuma Nihat ɗin ta tunkaro su gadan-gadan tana faɗa da furci kamar haka. Da na ce miki ki fita a harkar mijina, kina tunanin ƙarya na miki cewar ina iya kashe ki a kansa? Kina tunanin wasa nake miki ko zan miki furcin ƙarya a kan lamarin mijina ne? Ke kin isa ki take dokar da na ɗora miki a kan mijina? Ke ce har za ki kawo wa mijina abinci a gabana? Wallahi baki isa ba. Daga ke har wanda ya kama miki sai na wulaƙanta ku a kan Sharif. Tabbas ya shiga maɗaukakin mamaki akan furucin Nihad. Uwa uba abin da yake faruwa da shi a ƙasa kaɗan kusa da cikinsa shine yadda Rihab ta yi da rigarsa ta haɗe da naman cikinsa ta riƙe suke zagaye ita da Nihad a tsakaninsa. Duk kuwa idan ta zagayo ɗin haɗe naman jikinsa take yi da rigar ta riƙe bayan ta ɗan mintsini wajen tana leƙen inda Nihad ke riƙe da kwalba. Nan take ta jefa kuma ta ƙi ta jefa kuma ta ƙi ta ajiye, hakan ya saka shi tsayawa kallon ikon Allah. A haukace ta ce, ki daina riƙe min rigar miji. Rihab ta taɓa baki ta ce, ke kike ta mijinki, ni yayana ne kuma baki isa ki shiga tsakanina da abban Jiniyo ba. Rihab ce ta ce, ki dai nemi uban ɗanki a wani wajen ba dai mijina ba. Wannan karar Rihab na gaban Sharif ne maganar da Nihad ta faɗa sosai ta soke ta a ƙahon zucinta. Hakan ya sa ta ɗago idanuwanta ta saka a cikin nashi a sanye ta ce, kina nufin wannan ɗin ba abban ɗana ba ne? Nihad ta buɗe baki za ta yi maganar da ba daɗi ya riƙo hannunta ta baya yana cire idanuwansa a cikin na Rihab kafin ya kai dubansa wajen da Rihab ta riƙe kam da ƙam da hannayenta. Ita ma wajen ta kalla, hakan ya sa da sauri ta saki rigar tana mai matso ƙwalla. Ta shiga ‘yar shishshikar kuka ta juya da hanzari tana faɗin ba damuwa. Allah ya ji ƙan uban nawa ɗan. Daga haka ta wuce. Malika da ke tsaye tamkar an dasa ta tana bin matan nan biyu da matsanancin mamaki. Uwa uba yayansu da take jira ya shiga wawwanka musu mari sai ta ga akasin hakan. Hasali ma a yanzu hanyar da Rihab ɗin ta bi yake kallo. Ga kuma matarsa a hannunsa tana ihun ya sakar mata hannu ta yi wa Rihab iyaka da rayuwarta da mijinta. Wata katsananniyar tsawa da ya saki ce ta saka Malika zabgawa a guje inda Nihad ta yi tsit jikinta na rawa tana kallon shi. A kausashe ya nuna ta da ɗan yatsansa ya ce me kenan, me hakan yake nufi? Wani mataki na marasa hankali zan ajiye ku, me kuke nufi da abin da kuka aikata? Bakinki ne ya kuma furta cewa Jiniyo ba ɗana ba ne? Ita fa ta kai bango da lamarin mijin nata akan me zai ringa wani faɗin kai tsaye ɗansa bayan faɗin cewa.
Ba zai dinga cewa ɗan ɗan uwansa ba, akan me zai ringa tare maganar da ta shafi uwar yaron bayan yana kallo su suka zo har ɓangaren ta suka ja ta da masifa? Shi baya ganin neman masifa ta kawo su ɓangaren ta.